Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila da Iran na ci gaba da kai wa juna hare-hare a rana ta huɗu a jere. Wannan rikici kuma ya sa gwamnatin Ghana ta rufe ofishin jakadancinta da ke Iran cikin gaggawa tare da dawo da 'yan ƙasar ta gida. A Najeriya kuwa, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura da wata gagarumar tawagar manyan jami'an tsaro zuwa wato jihar Benue, inda aka kashe mutane da dama a baya-bayan nan.
An ta samun a baya-bayan nan kashe-kashe da hare-hare a can jihar Benue, wanda na baya-bayan nan shine wanda aka samu kashin wasu mutane, wanda mutane ne da yawa, wanda wannan abun ya tada mashi shugaban ƙasa hankali.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ɗaliban ƙasar da ke karatu a Rasha ta sanar da ɓacewar mambobinta biyu.
Waɗanga ɗalibai biyu ba wuri guda suke karatu ba, amma dai abokan juna ne. Sauran ɗalibai suka tuntuɓo ƙungiya ta ɗaliban Nijar da suke a Rasha wanda muke jagoranci, suka kwatanta mana da cewa ɗalibin ga biyu makusantansu ba su da labarinsu.
Ta wasu daga cikin rahotannin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin, amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniya.
Isra'ila ta ce ta ci ƙarfin Iran a sararin samaniya kuma ta lalata kashi 1 bisa 3 na na'urorin harba makami mai linzami na Iran, yayin da ƙasashen biyu ke ci gaba da yi wa juna lugudan wuta. Jiragen saman Isra'ila na jefa bama-bamai daga tazara mara nisa ba tare da fuskantar barazana mai ƙarfi ba daga sojojin wato Iran. Rundunar tsaron Isra'ila IDF ta ce ta kashe manyan kwamandojin Iran huɗu a Tehran a jiya Lahadi.
Israel has been warning people leave
Wakilin BBC kenan ke cewa Isra'ila na ta gargaɗin mutane su fice daga wuraren da ke kusa da sojoji da inda ake da gine-gine da ɓoyayyun cibiyoyi. Kafofin yada labaran Iran sun ce daga cikin har-haren da ake kai musu akwai wanda ya fada kan wani asibiti. Ma'aikata da marasa lafiya sun jakata. Ma'aikatar lafiyar Iran ta ce an kashe musu mutane sama da 220 daga ranar Juma'a daga da Isra'ila ta soma kai musu hare-hare zuwa yanzu, yayin da a ɓangaren Isra'ila kuma aka kashe mutane 24. Shugaban hukumar da ke sa ido kan makamin nukiliya a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce babu alama da ke nuna an kai hari babbar cibiyar makamin nukiliyar Iran ta ƙarƙashin ƙasa Natanz, bayan hare-haren Isra'ila sun lalata wani sashi na cibiyar amma ta sama. Sai da Rafael Grossi ya ce ɗaukewar lantarki a yankin na tabbatar da lalacewar na'urori a cibiyar.
Mr. Grossi said radiation levels outside
Wakilar BBC ta ce Mr. Grossi ya ce yawan turarin da ke fita a cibiyar Natanz da Fordo bai zarce iyaka ba, ya buƙaci a tsagaita wuta tare da sanar da cewa za su ci gaba da kasancewa a Iran har zuwa lokacin da abubuwa za su daidaita. Rahotanni daga Gaza na cewa an kashe sama da mutane 20 a kusa da inda ake rabon kayan tallafin gidauniyar agaji ta Gaza wadda Isra'ila da Amurka ke goyon baya. Rundunar jami'an tsaron farin kaya a Gaza ta ce an kashe mutane 20 a hare-haren Isra'ila kusa da cibiyar da ke Rafa. Rundunar tsaron Isra'ila ta IDF kuma ta ce tana duba rahoton nan.
The other incident was reported near another site.
Wakilin BBC ya ce an kuma bindige Falasɗinawa biyu da ke jiran abinci a wuri na daban da ake rabon kayan tallafi da ke tsakiyar Gaza. Hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce salon Isra'ila a yaƙin Gaza na tattare da mugunta da rashin imani. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an tilasta mata rage gudanar da ayyukanta na agaji saboda ƙarancin kuɗaɗen tallafi da take fuskanta. Ta ce kashi 13 cikin 100 buƙata a shekara guda. Babban jami'in jin kai na majalisar Tom Fletcher ya ce wannan yanayi da ake ciki ya tilasta musu duba abubuwan da za su fi baiwa fifiko a yanzu. Karancin tallafin da majalisar ke fuskanta na da alaƙa da matakan da shugaba Trump ya ɗauka na zabtari kuɗaɗen tallafi da Amurka ke bayarwa. Rahotanni daga Jamhuriyar Congo na cewa an haramta wa ministan shari'a fita daga birnin Kinshasa yayin da babbar kotun ƙasar ke shirin yi masa shari'a kan rashawa. Ana zargi Constant Mutumba da karkatar da kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 20 da ake warewa domin gina sabon gidan yari. A baya ya taɓa bayyana buƙatar yanke hukuncin kisa kan duk mutumin da aka samu da rashawa. A daren jiya Lahadi, Majalisar Dokokin Congo ta jefa ƙuri'ar cire masa duk wata rigar kariya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.